Alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na Zauren Matasa. Tare ni mai gabatar muku da shi wannan shirin, Firdausu Musa ɗan Tsoho. Kamar da ka sani, shirin namu na Zauren Matasa da shirin ne da muke gayyatar matasa waɗanda suke cikin sana'o'i daban-daban domin tattauna tare da su. A wasu lokutan kuma mukan ɗauki wato batutuwa ne wanda ya shafi matasa, mu kuma gayyaci matasa domin tattauna tare da su game da wannan batun. To, a cikin shirin namu ne yau dai na Zauren Matasa muna tare da baƙuwar tamu da ta kasance matashiya wacce kuma take cikin wato sana'a, inda kuma a shirin namu na yau dai na Zauren Matasa da ita za mu yi hira. Amma kuma kafin in bayyana muku baƙuwar tamu ta yau da kuma wato hirar tamu ga baki ɗaya, za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Idan har muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. A dakace mu. Barkan da dawowa masu kallon mu. A cikin shirin namu na yau dai muna tare da ƙwararriyar mai ɗinki kuma matashiya, inda a yau dai za mu hira tare da ita mu ji bayanai dalla-dalla game da yadda ta fara, ƙalubalen da ta fuskanta da kuma sauransu. To, a shirin namu na yau dai matashiya kuma ko in ce baƙuwar tamu ta yau ba kuwa bace illa face Tauhida Ibrahim. Barka dai.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam. Barka da kasancewa tare da mu a cikin wannan shirin.
Na yi matuƙar farin ciki kasancewa tare da
Mu ma tabbas mun yi farin cikin ganin ki a cikin wannan shirin namu. To, da farko dai kamar da kika sani na a bakin ki na faɗa masu kallon mu sunan ki, amma a taƙaice dai za mu so ki dan bayyana masu kallon mu ko wace ce ke.
To, assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Sunana Fatima Tauhida Ibrahim. Haifaffiyar nan garin Abuja. Sannan kuma ina bautar ƙasa a yanzu. Sannan kuma na kasance ina sana'o'i, sana'ar girke-girke da kuma inda na fi ƙarfi sana'ar ɗinke-ɗinke.
Masha Allahu. To, zan fara da kin bayyana cewa kina sana'o'i har guda biyu, akwai na fannin girki wanda shi ma yana ɗaya daga cikin wato sana'ar da yake tashi a daidai wani lokacin, wadda kowane lungu ko saƙo mutum ya shiga zaka ji cewa mutum na ce ni fa chef ne.
Haka ne.
To, yanzu zan fara da wato sana'ar naki na ɗinki. Ya aka yi kika fara wannan sana'a?
Eh to, da farko dai ɗinki na taso ba na gani ana yi a gidanmu ba ne kawai, kamar abin da ake cewa a turance passion.
Abin da mutum ke so.
Eh, abin da mutum yake so. To, tun ina ƙarama dai nake yi da zare da allura, ka yanka ɗan kwali, ka yanka, ka ɗinka. To, har ta kai ga mama na ma tun kafin in iya ma taka keke ta siya min keken ɗinki da ta ga abin nawa ya
Ta ga yadda kike sha'awar sana'a.
Da ta ga, to ta siya min keken ɗinki. Daga nan sai akwai makwabciyarmu wata mata tana ɗinki irin na cikin gida haka, sai ta tura ni wajenta, ta ce in je ko kaɗan ne dai in koya. To, a lokacin na yi hutun JS3, sai nake zuwa wajenta, amma dai ban ma daɗe ina zuwa wajenta ba dai, da yake na sa ido kuma na sa hankali. To, nan da nan kuma sai na samu na koya abubuwan da zan koya. To, amma kuma a lokacin gaskiya passion ɗina ba akan ɗinkin atamfofi ba ne ba. Kwata-kwata sai ya koma kan ina son in ɗinka su abaya, su after dresses haka. To, abinda sai akwai sanda muka je kasuwa da mama na ma da na gaya mata, da kanta muka je kasuwa, da yake bata ma shiga kasuwa, muka je da kanta ta siya min, muka siya fabrics, na ce mata ina so. To, na siya, na ɗiɗɗinka, na saka. That was ina jin kusan 2014, 2013. To, masu yin abaya ready to wear haka lokacin nan ba su da yawa gaskiya, tsakanin da Allah, from what I know a lokacin nan. To, har ta zo ta yi tafiya wani lokaci, sai ni kawai tsaraba, kowa na faɗin siyo min tsaraban kaza, ni kawai na wani ce mata ta siyo min tsaraban fabrics. So ta siyo min fabrics, ta kawo, na ɗiɗɗinka. To, ko da na ɗinka sai na bata, ni ina jin gwara dai ta saka dai a gani a jikinta, ba dai a gani a jikina ba. So ta sassaka, mutane suna ta sha'awa. In ta ce musu ni na yi, mutane sai su ta mamaki, ya akai, ya akai. To, har dai na ci gaba da wannan, Har na zo kuma na ƙara komawa ɓangaren ɗinkin atamfofi. Shi ma nan na ƙara zuwa na je na yi course sosai, na koya basics ɗin da kuma yadda zan ƙware a ɗinkin atamfofi, tunda kin ga ɗinkin after dresses su abaya daban yake da ɗinkin atamfofi.
Ɗinkin atamfa.
To na je na yi har na yi master classes ma a kai. To har dai zuwa yanzu. To amma yanzu sai na ga passion ɗina sai ya juya daga kan after dresses da atamfofi, sai na koma kan loungewears, kayan shan iska haka a gida, su t-shirts, hoodies, joggers da dai sauransu. So yanzu currently abin da nake yi kenan gaskiya.
Masha Allah, ki nisa. Kuma a ɓangaren wato ɗinki, zan ce kin bi matakai dalla-dalla, kuma kin wato taɓa bangarori daban-daban.
Na'am.
Kin yi ɓangaren su habaya da dogayen riguna, kin yi atamfa, yanzu kuma kina wato kayan shan iska.
Eh, haka.
Tabbas abu ne mai kyau, kuma abu ne mai kyau a ce ka kasance mai abu amma kuma kana taɓa kowane lungu da kuma saƙo, ba kamar yadda wasu su ce a atamfa kaɗai na iya ɗinka da kuma wannan ba. To irin wannan ba wani aikin da zai zo maka da zaka ce ba zaka iya yin shi ba.
Gaskiya ne.
To akalla shekarunki nawa da fara shi wannan sana'an?
In general, na fara sana'a a yanda dai zan ce sana'a, ba wai ina koya ba, tun 2014 na fara sana'a. To na fara dai a haka, na buɗe su Instagram social media pages. To amma I decided na je na yi business registration ina a 2018. So officially dai zan ce na fara tunda a lokacin ne gwamnati ta san Registration ina ne, komai da komai ne, tax ina na file a 2018.
Ta san da ke.
So zan iya cewa 2018 ne na fara officially.
Masha Allahu. Shin kafin ki fara, kamar yadda kika sani, kowane sana'a da kalubalen da yake tattare da shi.
Na'am.
Kuma yawancin masu sana'a sai kin ji cewa sun fuskanci ƙalubale kaza, sun fuskanci ƙalubale kaza kafin su fara sana'a. Ke a naki ɓangaren, wani ƙalubale kika fuskanta kafin ki fara?
Eh, gaskiya ban wani fuskanci ƙalubale sosai daga gida ba. Kalubalen da na fuskanta shine haɗa makaranta da sana'a. Lokacin nan. Don gaskiya haɗa makaranta da sana'a yana da abu ne mai ɗan wuya gaskiya. Musamman idan baka da lokacin kanka, balantana har ka shiga sana'a, because ni at some point ma dole sai da na ajiye sana'a. A gida aka ce in ajiye sana'a in concentrating akan karatu. So gaskiya na farko shine nawa kalubalen shine haɗa makaranta da sana'a. Na biyu kuma akwai challenge in da farko zaka ga ka fara yin abu, kana da mutane, kana tunanin ai in na fara friends ina za su siya abin da nake yi. Amma fa ƙarya ne gaskiya, ba lallai ba ne a ce ka fara abu sannan mutanen kake tunani su ne za su zo su patronizing ɗinka. Sai ki ga ma wani ne can da baka san shi ba, baka taɓa haɗuwa da shi ba, baka taɓa sanin shi ba, shine zai zo ya siya abin da kake so. So akwai wannan ƙalubalen shi ma. Sai kuma akwai ƙalubalen resources.
Kayan aiki kenan.
Kayan aiki. Kin ga kamar yanzu da nike loungewears ɗin nan, akwai abubuwa da yawa da dole they have to be specific for fabrics ɗin da nake amfani da su. Ɗinkin atamfa, ɗinkin abaya, zan iya amfani da keke guda ɗaya in yi shi, amma ɗinkin kayan da nake yanzu, dole mashin ɗin da nake amfani da shi a da ba shi zan yi amfani da shi yanzu ba. So dole sai ka hana kanka siya wa kanka abin da kake so, ka tara kuɗi, kuma ba kuɗi ƙanana ba gaskiya, tunda machines ne da dole zaka siyo su, ba wai zaka same su easily ba ne a nan. Kuma kuɗin su gaskiya yana da so shi ma wani ƙalubale ne, maganan wuta, electricity, wutan lantarki. Kin ga yanzu kuma da aka zo ana maganan rashin mai ɗin nan, so shi ma is another factor da yake kawo mana cikas wani lokaci cikin sana'o'in.
Na aiki.
Na'am.
So gaskiya su ne dai zan iya cewa ƙalubalen da nake fuskanta ko da na fuskanta a sana'o'in da nake yi.
To, ki maganan daidaita lokuta, wato lokacin karatu da kuma lokacin aiki, wadda haka yi sanadiyan kika aje wato sana'ar naki kika koma karatu. Kina ganin cewa mutum ba zai iya wato haɗa karatu da sana'a ba?
Eh, to ya danganta gaskiya. Za ka iya haɗa sana'a da karatu, amma kin ga kamar ni, I'm just a starter. Ba wai ina da ma'aikata ba ne da zan ce na bar musu sana'an da nake yi, na tafi makaranta na mai da hankali. Dole sana'a in kana yin shi, no matter what, it needs your full attention da time.
Yana buƙatar lokacinka.
Yana buƙatar time, eh, lokacinka sosai. To kuma a lokacin nan ina mataki kusan na uku zuwa na huɗu a makaranta. A lokacin kuma karatu ya fi zafi. Na karanci harka fannin gona, noma, agric a makaranta. So duk wanda ya karanci agric ya san stress inda yake ciki. Yau kuna gona, gobe kuna can, jibi kuna nan. So baka da ma lokacin kanka kwata-kwata, ballantana ka ce wai lokacin sana'a. Amma kuma akwai mutane da yawa zaki ga suna haɗawa. Ni kamar ni, from daga nawa ɓangaren, abinda iyayena suka gani shine lokacin da nake na mai da hankali na kan sana'a kwata-kwata, sai na fara ja baya a makaranta.
A karatu.
So eh, a karatu. Performance ina da a makaranta ba haka yake ba da na mai da hankali na sosai, even though na fara sana'a tun kafin ma in shiga jami'a. So ko da na shiga jami'a, ina mai da sana'an nan dai da nake yi shine dai ya zama priority ɗina, shine a gaba.
Shine a gaba.
To da na shiga mataki na uku zuwa na huɗu, aka ga dai performance ina was not good, so dole aka sa na ajiye karatu. Amma kuma sai kiga wasu Allah ya ba su baiwan, kiga karatun ba wani abu ba ne a wajen su, sannan kuma yin sana'a amma za ki ga they do it swiftly.
abubuwa, ƙwarai da gaske.
So kowa dai da yanayin baiwan da Allah ya bashi.
Ƙwarai da gaske.
Haka.
Shin wannan sana'ar naki na ɗinki, akwai hanyar da kike bi don ƙara basira game da wato hanyoyin ɗinkuna na zamani?
Ai shi a rayuwa komai kake yi, dole dole kana yi kana neman ilimi. Ko ka sani ko kana ganin kai ka kware, dole akwai wanda ya sani ya fi ka. So dole kana yin sana'a, kana yi kana upgrading. Duniyan is not stagnant, kullum ana ci gaba ne, kullum ana ci gaba. So kana yi, kana zuwa kana koyan courses. Da zan fara loungewears ina, ban zauna na sa wa raina cewa ai na iya yanka, na iya ɗinki, so menene a ciki, kawai zan siya materials ne in fara ɗinkawa ba. Sai da na ƙara komawa, na je aka koyar da ni, na je na yi kamar sati 2, aka nuna min basics. Abubuwa ne na san cewa na iya, amma dole sai ka je wajen wanda ka san cewa yana cikin wannan sana'a ya fi ka ƙwarewa, ya fi ka experience.
kuma ya fi ka ƙwarewa.
So sai da na koma na je na koya, sannan na dawo na researches ina da dai sauransu. Kullum kana karatu, kana karantawa. Yanzu ma alhamdulillah ga internet, kana shiga kika yi googling, kika yi browsing, ga sunan different abubuwa da zai sa ki improving a sana'o'inka. Ba ma lallai sai sana'ar ɗinki ba kaɗai, ko wani irin sana'a kake yi, ga sunan daban-daban daban-daban. Ka shiga YouTube, ka shiga ina ne, ka shiga ina ne, ka duba ka ga kuma competitors ɗinka me suke yi da kai ba ka yi. So wannan zai ƙara baka experience, zai ƙara baka idea akan ga abin da ya kamata in yi improving, ga abin da kuma bai kamata in yi improving akai ba.
Ta wa'ina hanyoyin da ke bi kenan domin ƙara basira da kuma ƙara sanin wato abubuwa da ya danganci aikinki.
Eh, haka.
Kuma tabbas kamar yadda kika faɗa, mutane yanzu ce shafukan yanar gizo yana taka muhimmiyar rawa a sana'a.
Sosai.
To amma kuma zan so ki ƙara mana bayani game da shi muhimmancin shi wannan shafukan yanar gizo, musamman ma ga masu sana'a irin taki.
Ai shi wannan shafukan yanar gizon da suka fito mana ba ƙaramin taimako suka yi mana ba ai. Tunda kamar yadda na faɗa miki a baya, kana sana'a ne, kana ganin kana da mutane a circle ɗinka ko friends ɗinka wanda kuka yi makaranta tare da waye da waye, kana tunanin su za su siya abin da kake yi.
Amma ba lallai ba ne su siya abin da. Amma kin ga zuwan wannan shafukan yanan gizo, kana saka abin da kake out there and kana miƙa mutane trust ɗinka, because abin da na yi noticing shine ana samun mutane masu cuta sosai a cikin shafukan yanan gizo.
Sosai.
Amma kamar scammers kenan ake cewa.
Masu damfara kenan.
Yawa, masu damfara. Amma in kika fara sana'anki, kina nuna kanki out there, ko da a ce baki fito kin yi talla abin da kike directly ba, at least dai mutane su san cewa ke mutum ne.
Kuma ga fuskar wanda yake da shafin nan.
Ga fuskan wanda yake da shafin nan. Once in a while ki sa kanki, mutane su ganki, zai sa mutane su yi trusting ɗinki, su ji hankalinsu ya kwanta da ke, sannan kuma su siya abin da kike yi, su siya abin da kake nuna mutane a duniya.
Kake sayarwa.
Sannan ba wai it's not about kawai ki sa ina sai da abaya. Ki gaya mutane menene amfanin, menene solution ɗin da abayan ki yake solving, Menene amfanin shi, because ba wai kawai ina da kaya da yawa a gida, so me yasa zan siya abayan ki?
Amfanin shi kenan.
So you tell me a wannan social media din ban san ki ba.
Kwarai da gaske.
Amma akwai feed, zaki shiga feed kawai kina kallo, kina kallo, wani abu kawai zai catching attention ɗinki, then put the message out there. Ki sa mutane, ki ce musu ba wai kawai siyan abaya na ba, in kika siya abaya na ba sai kin nema wani katon abu kaza yana rufe jiki, yana kaza, yana wannan, yana wannan. Ni da nake yin loungewear zan ce in kika sa kayan nan, ba sai kin nema different kaya guda uku, for with one piece zaki iya styling din shi yayi kaza, yayi kaza, different yanda zaki ja attention din mutane.
Ka sayar da ki sayar da kasuwarki.
Ki Kasuwarki yanda ya kamata, ba wai kawai ki posting ba. Akwai mutane da yawa zaki ga suna posting, suna posting, amma ni kawai zan ji me yasa zan siya wannan abun? Saboda number one, ba ma san waye behind the page ba. What if scam ne? What if ma aljana ce behind wannan brand din?
Shafin.
Yawa. To sannan kuma na biyu, okay, kina sai da mayafai ko kina sai da wannan pins ko wani abu, why should I buy it? Sai ki zaki dole you have to ki calling attention din mutane. Ba su san ki ba. Da a ce sun san ki ne, sai ki ce okay, zan ganki yanzu in ce miki a ai kaza, wannan abun kaza, amma ban san ki ba, ki san ni ba.
Ƙwarai da gaske.
So dole ni zan yi calling attention ɗinki, in sa miki trust ɗin nan cewa fa in kika siya abun nan yana da amfani, sannan kuma ba zan cuce ki ba.
Kuma za ka ji daɗin shi.
Na'am, so kin ga social media ya kama na irin wannan sauƙin sauƙin kasuwantar da abubuwa.
Kwarai da gaske.
Akwai mutane kuma za ki gansu su fita suna socializing da mutane ba abin su ba ne, ki gansu irin mutanen nan ne suna da kunya, ba su iya fita ko suna yin sana'a ba lallai ba ne su iya. To through social media kin ga za su sa abin su, ko da a ce za ta ɗan yi flashing fuskanta ne kaɗan, ta ɗan yi selfie, ta ce ga ni, I'm the person behind I'm the face behind the brand. At least dai you don't have to interact with people.
Mutane za su ganki, za su san ki.
Eh, za su san ki kuma su san abin da kike saidawa.
Duk da cewa a maganan ki da kin dan taɓo wani ɓangare da zan so in miki tambaya akai, amma kuma duk da haka haka zai hada ni in tambaye ki ba. To akan wato matsalolin damfara da ake samu da kuma satan basira, wadda ke zaki yi kayan ki, ki sa shi a shafin ki, wani mutum da ba zai ɗauka ya maka shi a shafin shi ya ce shi yayi. Kuma haka zalika akwai matsaloli da ake samu na damfara wadda ba kayan ka ba ne zaka sa a shafi, mutum ya biya ka, ka ki bashi kaya da kuma sauran abu. Akwai kuma wanda su kwastomomin ne suke yi, sai su ansa kaya su ki biyan ka. To me zaki iya ce game da wannan batun da kuma wato hanyoyin da za a bi domin kaucewa wannan matsalolin da ake fuskanta?
Gaskiya wannan kam akwai matsalolin nan sosai sosai. Dan ko ni at some point wani akwai lokacin da na fara zan yi kaya, in ɗauka hoto, in sa kaya a jikina, in ɗauka hoto, amma sai in cire fuska, sai in ga na an ɗauka hoto na an sa a wani page, sai ki ga ana ma saida shi lesser than kuɗin ya zama ƙasa da yadda ke kike saidawa.
Ƙasa da abin da kike saidawa.
Sai an tashi an je an dawo tukunna an cuce mutum, sai a dawo a yi linking ɗinka, sai ki ga wani problem ya zo ya yi arising. At some point dole ma na daina posting pictures ina, na daina sa komai nawa a social media, kawai wanda na sani su nike wa marketing kayana saboda wannan problem ɗin. But as time goes on, ko yanzu za ki ga mutane da yawa, wance Ta yi kaya, amma sai ki shiga Facebook, sai ki ga an ɗauka, wasu ma dan ba su da kunya, ki ga har da background in logon mai brand in sun ɗauka sun saka a nasu page in.
Logo.
Ba za su yi acknowledging su ce, "A'a, wannan hoton fa ba nawa bane." Kuma wannan ko a shari'ance kaman is illegal.
Babu kyau.
Babu kyau kwata-kwata, ba shi da kyau. Mutum zai iya kai ka kara ma akan wannan, musamman idan mutum daman business ɗinka is registered, an san da kai, kana biyan taxes ɗinka and everything. Zaka iya kai karan mutum cewa yana satan maka abinka, yana ɗorawa a matsayin nashi. So what I ni nawa personally abin da na yi is ina na buɗe website. So duka kayana, ba lalle bane abin da zan sa a Instagram in sa a web, ba lalle bane abin da zan sa a website ina in sa a Instagram ina, because website ina is more detailed. Na san cewa mutane za su iya bi na website su je su sata, amma with that za ki ga akwai watermark ina a kai. So ko kin sata, akwai sunana a kai. Ba in kin tashi sai da in dai har mutum ya sani, ko kuma in mutum ya san ga sunan brand ɗinki, ya kuma nake ganin watermark ɗin wani sunan wani brand akai. So what I try to tell my people, even though duk yanda kika yi, wallahi ba za ki iya sai an ba za ka iya da mutane ba, sai an samu irin wannan problem.
Da mutane ba, gaskiya, ba za ka iya da mutane ba.
Kawai just try in as much as possible ki sa mutane su san ki, su san brand ɗinki, so su san abin da kike saida. Ko wani ya ɗauka ya tashi zai je ya saida, they will refer back, maybe, "Ah, I've seen this thing somewhere, I'm not sure wannan mutum naki ne wannan abun."
Naka ne.
So that is one thing about branding da kuma marketing. Make sure you market abin da kike yi sosai, kuma ki sa mutane su san cewa naki ne. Don ko a cikin friends ma akwai wanda za su using wannan opportunity din su sata abin da kake yi, su sa a matsayin nasu ne.
Haka ne.
Amma in mutane suka riga da sun san cewa abin nan fa naki ne, ko da a ce from the beginning kina sa fuskanki, the moment kin san cewa mutane sun san cewa this is your brand, you don't have to continue putting your face out there.
Ba sai kin sa fuskanki ba.
Ba sai kin ci gaba da sa fuskanki a mutane suna gani ba, in dai har kin riga da kin building trust in na tsakani. So ko wani ya sata abinki, wani at least zai gani ya ce, "Wannan ba naki bane, na wance ce." So maganan kuma mutane da suke karɓan kayanka ba za su biya ka ba da waye da waye, gaskiya number one killers na business shine family and friends.
Yawanci mutane ce za ki iya kasance na 10, in ma ba wai na 11 da ke faɗan haka a wannan shirin. Yawancin mutane suna ce family and friends, wato 'yan uwa da kuma abokan arziki su ne masu kashe sana'a.
Family and su ne number one biggest killers na sana'a.
Sana'a.
Za ki ga ke kina murna, maybe kin fara, kamar yadda na faɗa, ba lalle bane su patronizing ɗinki, amma the moment suka sa ido suka ga, okay, they want to patronize you. Akwai sanda na tura wa friend ina, ko in ce coursemate ina a makaranta, muna na san cewa a'a, mutumin nan yana da kuɗin, ba da shi ba. Ya siya takalmi na farko, ina jira ya tura min kuɗi an jima, bai tura ba. Ya ce yana son huɗu kuma, na ƙara tura. Aƙalla ba ƙasar ba sai da ya siya takalmi sun kusa 10 ko ba su mafi 10 ba, bai tura min ko ₦5 ba. Tunani na, ai zai tura min anjima, zai tura min anjima, zai tura min anjima. Ni kuma saboda wannan trust din, kin ga family and friends, they are your closest people da zaki ce akwai wannan trust da yarda tsakanin ku.
Yarda tsakanin
So ba za ki tunanin cewa wannan zai cuce ni ko wannan ba zai ko wannan ba zai ki biya.
Ƙwarai da gaske.
To ina dai miki maganan kuɗin nan dai, gaskiya sai da na haɗa da mama na, sannan ta kira shi, aka yi ta "Dan Allah please, abeg", aka sannan aka samu aka turo kuɗin. To tun lokacin abin da na yi, da na yi building website ina, saboda maybe mutane za su ce, kamar student haka, za su iya cewa they cannot afford what I'm selling. That is okay, because ba kowa ne yake affording designer ba kowa.
Kowa ne ke da kuɗi ba.
In baka da kuɗin wannan, kana da kuɗin wani, so you can go for the lesser quality, but that's not what I encourage. Abin da na yi shine, akan ki ce min a baki da kuɗi yanzu, in baki zaki biya ni anjima, what I did was, da na yi building website ina, I provided payment option daban-daban for different people.
Yanayin biya ke.
Yanayin biya daban-daban. So in kina da kuɗin ki a lokacin, sa card ɗinki, ki sa card details ɗinki, ki biya a lokacin. In baki da kuɗin biya, akwai payment option, za ki iya biya so biyu.
Ki iya biya so uku. Ki sa card details ɗinki, ki sa kuɗin da kike so a miki deducting. An yi deducting, zai miki reminder after 2 weeks, after one month, after lokacin da period ɗin da kike so ya miki reminder, har ki ƙara biya, second biya, ki biya third biya.
Ki ƙara biya.
Kina gama biya, a yi miki packaging kayan ki, a tura miki.
Miki, masha Allah.
Babu maganan ban da kuɗi ko kuma in ɗauka ni in baki dan ina jin kunyan ki.
Bashi.
Ki zo kina min, mu zo muna wallahi tallahi akan kuɗi na, ina miki bayanin abin da yasa nake son nake buƙatar kuɗi na. So akwai wannan, ni dai from my own experience, solution ɗin da na ɗauka wa kaina kenan.
Gaskiya hanya ne mai kyau.
Gaskiya.
Kin ga waɗanda suke son ma bashi, kin ba su hanyar da za su biya a hankali a hankali.
Sosai.
Bayan sun gama biya kuma sai a kawo musu kayan su, wadda gaskiya abu ne mai kyau.
Eh, sai a musu delivering kayan su. Haka.
To, a cikin wannan sana'ar naki tabbas ana fuskantar matsaloli daban-daban. To, wani customer ki ne kika, wato mai miki ciniki kenan, kika taɓa samun matsala da ita ko shi, wadda hakan ya kasance miki wato darasi?
Sosai. Eh, ba zan iya cewa takamaimai ga customer ba, amma sana'ar ɗinki, no matter what, duk yanda kika yi ƙoƙari ki ga cewa kin faranta wa customer rai, dole akwai inda za ki ga an samu saɓani. Is either customer ke da shine ke da fault ko kuma ke ne ke da fault. So musamman ɗinkin atamfofi, shi yasa ni ban sa kaina sosai sosai ba. Na iya in an kawo zan ɗinka, amma kuma ban cika karɓan ɗinkin Atamfofi sosai ba, saboda me?
Atamfa ba.
Akwai sanda zaki ga customer ana sa wannan su hip pad ɗin nan, mutum ta sa cucuko a jikinta.
A cuce maza.
Ta zo Yawwa, ta zo ki auna ta da wannan a cuce maza. In ta zo fitting sai ta cire a cuce maza, sai ta zo sai ki ga kaya yi, sai a zo a fara samun problem, sai ki rasa daga ina daga ina. Sai daga bayan kin yi tunani sai ki ce, "O, ta sa ciko, ta da cikon na yi measuring ɗinta, amma yanzu da ta dawo yin fitting bata sa wannan cikon ba."
Bata kawo ciko ba.
So ana samun irin wannan problem din, amma from my own personal experience zan iya cewa da na fara wannan loungewears din, akwai customer da ya siya kaya, ya ce mun, "Ok, tunda custom made nake yi, ba wai ina yin ajiye ba ne. Kana so in tura maka fabrics, ka zaɓa fabrics inda kake so, ka zaɓa style inda kake so, mu taking measurement ɗinka, mu yi shi daidai jikinka." So ya kasance wannan customer ɗin baya kusa, so akwai size guides da nake turawa customers ina, your exact height, jikinka da waye da waye. So na tura, but then sai yake nuna kaman ba zai iya ganewa ba. Sai ya turo hoton shi, ya ce ga yanayin yadda yake. So from the onset, daga kallon hoton, sai na ce mishi size XL ne, extra large zai yi maka. Sai ce, "Ah, extra large fa ya mishi girma, gaskiya shi ya fi son large." Na ce, "Are you sure? Because yanayin yadda nake ganin jikinka, extra large ne zai maka, ba large ba." Yayi insisting yana son large. Muka yi mishi large. To my surprise, da ya aka yi mishi, muka yi follow up, ya sa kaya har ya tura mana review, ya ce ya sa ya je office kaza kaza. After 2 days sai ya tura mana message wai yana jin fa kaman kayan nan ya mishi kaɗan, so zai dawo da shi. Ta yaya za ka dawo da kayan da ka riga da ka saka? So ana samun irin wannan issue din sosai sosai. Sai ki ga mutum ya ce miki ai shi ga yanayin abin da yake so, kai kuma because of kana da experience a abin nan, sai ka ce ba haka bane.
Za ka ce ba haka bane, amma sai a ce haka.
Amma sai su ce to, kamar yadda Bature ke cewa, "A customer is always right."
Customer is always right.
Amma gaskiya ana so a yi rephrasing wannan, a customer is not always right. It's not always right.
Duk da ƙarshen da abu ya samu matsala, laifin kai da kai aiki.
Eh, sosai, kuma dole ka ɗauka laifi saboda an ce customer sarki ne.
Ƙwarai da
So dole ko shi da ya dawo da kayan, na nuna miki bayan da za a da a ce baka sa ba ne, za mu maka exchange, da a ce ba, amma ka saka yana warin jikinka, bayan da za a in karɓa in sai da ma wani customer, in kuma na karɓa na ajiye, ya zama min asara kenan.
Tabbas.
So dole muka yi ta back and forth, back and forth, har muka yi involving legal mutane a ciki kafin nan fa aka yi settling case. Ya ɗauka laifi cewa to ya yarda a sake mashi wani. So ana samun irin wannan
Matsalar.
problems, matsaloli sosai da customers.
To, masha Allah, daidai wani lokacin zamu dan je hutun rabin lokaci.
Masha Allah.
To, masu kallon mu, da fatan dai kuna nan tare da akwatin talabijin ɗinku, inda har yanzu muna cikin shirin namu na Zauren Matasa, kuma a daidai wani lokacin za mu dan je hutun rabin lokaci. Idan har muka dawo za mu ci gaba da hira ta mu ta yadda baƙuwar ta mu ta yau na Zauren Matasa. A dakace mu. Barkar da dawowa masu kallon mu, da fatan da kuna nan tare da akwati talabijin ɗinku. Har yanzu muna a cikin shirin namu na Zauren Matasa tare da ni mai gabatar ku da shi wannan shirin, Firdaus Musa Ɗantso, da kuma baƙuwa ta yau, wato Tauhida Ibrahim. Barka dai.
Barka mu.
To, kina kan maganan wato matsaloli da kike fuskanta ko kuma kika fuskanta da customer ki wanda ya kasance miki darasi. Kin ba mu bayanin wato ɗaya daga cikin matsalolin da kika samu. Shin akwai wasu matsalolin da zaki iya fayyace mana?
Eh, to, kamar yadda dai na miki bayani tun farko, na nuna miki yawanci matsalolin da na fi samu shine daga ɗinkin atamfofi. Eh, saboda kin ga shi dole wani zai kama jiki, wannan zai yi kaza, nan zai yi haka, nan zai yi haka. To ina yawan samun matsaloli da customers akan irin wannan, amma yawanci customers ɗin da suke cuku in suka zo ɗaukan measurement, in kika zo fitting kuma sai a ga so Abin da nake gaya mutane, in kin sa padded hip ko kin sa ciko a jikinki, in kika zo fitting, kika zo ɗaukan measurement, don Allah ki ƙara sawa ki zo wajen fitting ɗin kayanki, saboda mu ga yadda kayan zai zauna miki sosai da cikon nan, saboda da ciko kika zo.
Ba haka bane.
In kuma ba ki so ki zo ki sa kayan da ciko, sai ki cire cikon a ɗaukar measurement ɗinki, ki mai da cikon ki. In kika ƙara dawa fitting, sai ki ƙara cire cikon ki yi fitting ɗin kayan ki. Amma ba zai yiwu two different, kamar kana measuring two different people ne.
Tabbas ne.
So abinda na lesson ɗin da na ɗauka kenan, number one.
Darasin da
Darasin da na ɗauka kenan. Sai kuma yanzu da nike na lounge dress ɗin nan, ba zan iya cewa ga matsala da na taɓa samu illa wanda na baki misali yanzu ba, amma ban samu wani problem kuma ba, saboda ni nike sourcing fabric. Zan je in sourcing fabrics ina, in an kawo za mu yi musu tests kafin nan mu kai ga turawa mutanen customers mu har a kai ga ɗinkawa. To wajen ɗinkawa, in dai kana within Abuja ne, za mu tura a ɗauka measurements ɗinka, ka faɗa abin da kake so. So wannan is like custom wear, so ba mu cika samun problem da wannan side ɗin ba gaskiya.
Matsala ba. To, wani irin abubuwan ci gaba da kuma alkhairi kika samu a cikin wannan sana'ar naki?
Akwai alherori da yawa wanda ba lalle ba ne ka faɗa wa duniya ta ji, amma alhamdulillah akwai alherori daban-daban daban-daban wanda kila inda ba don sanadiyan sana'an ba, kila da baka samu ba. So alhamdulillah, sai dai kawai mutum ya ce alhamdulillah. To amma kuma a wani ɓangare zan ce ya sa ni dogaro da kaina, tunda yanzu ba lallai ba ne komai nike so in je in tambayi iyayena in ce su yi ma. Ina da kuɗin kaina, zan siya abu, ina marmarin zan siya abu, zan siya da kuɗina. Ina ga yan uwa, abokan arziki da suke neman taimako ko kuma ana aikin lada, ni ma zan iya sa kuɗina da na samu daga sana'ata zan yi. Kamar yadda na miki bayani ma da farko, machines da muke amfani da su yanzu, akwai mashin ɗin da na san cewa da kuɗin sana'a da na tara da shi na siya mashin, da shi na siya, kuma har gobe ina alfahari da kaina akan wannan abu, dan na siye shi a matsayin na ce na siya wa kaina birthday gift wannan, tunda ba ina celebrating ba birthday ba, amma wannan birthday din kawai na ce wa kaina ga abin da na siya wa kaina, na siya wa kaina wannan mashin din.
Barka wa kanki wani abu.
So alhamdulillah gaskiya.
To, me yafi burge ki da wannan sana'ar naki?
Exposure yana sa kana zama very exposed, exposed in the sense that exposed wajen sana'a, ba wai exposure ga rayuwa ba.
Rayuwa, idonka ya buɗe.
Idonka kana you become very exposed in the sense that ka san Na san material, yadi nawa zai yi abu kaza. Daga kallon material na san wannan full length ne ko wannan half length ne. Daga kallon material na san wannan zai zubar da kala, na san wannan ba zai zubar da kala ba. Daga kallon taba material na san quality din wannan material din, wannan ba mai kyau ba ne, wannan mai kyau ne. So gaskiya wannan sana'a ya sa ni gaskiya na zama very exposed wajen abubuwa da ban san kan Instagram ba sosai.
Ya wayar da
Amma ya wayar da kaina ko a ɓangaren wannan social media din. Zan shiga TikTok in yi posting abubuwa na, na san yadda zan sa captions ina, na san yadda. So alhamdulillah, gaskiya ya wayar da kaina sosai a game da abubuwa daban-daban, eh, sosai.
To me yafi baki wahala da shi sana'an?
Gaskiya abin da ya fi bani wahala wajen ɗinki, wajen zama wai kai ɗinki, abin da ya fi bani wahala shine saka zip. Saka zip yana bani wahala sosai, har gobe yana bani wahala sosai. Ba wai dan ban da right tools inda ya kamata in canja bakin keke, in sa wannan, in sa wannan ba, amma ina na zo saka zip kawai akwai wani tension da yake kama ni.
Sai jikinki ya mutu.
Sai ya mutu, sai ina ji ba zan iya ba. Eh, to wannan gaskiya yana bani wahala sosai wajen yin ɗinki.
Zaki yi duka ɗinki amma
Amma in an zo saka zip, wayyo Allah!
Sai jikinki ya wuce gaba.
Jikina yake mutuwa sosai. To saka zip, sai kuma abu na biyu da yake dan bani wahala, ba zan ma iya cewa ga abu na biyu, amma dai saka zip dai is my
To yanzu kina da ma'aikata da suke aiki a ƙarƙashin ki ne ko har yanzu?
Ina da ma'aikata. Dole in kana sana'a kuma kana so ka ci gaba, dole sai ka ɗauka mutane along with you. So ina da mutane, idan aiki ya min yawa ina da mutane da nake kira su zo su taya ni mu yi aiki tare, mu raba kuɗi tare. Ina da ma'aikata masu kai man deliveries, masu zuwa suna, ina da ma'aikata masu in na ɗinka kaya za su zo su sa su yi min modeling. Ina da ma'aikata masu ɗaukan min hoto da dai sauransu. Ina da masu man managing accounts ina da kuɗaɗe, don a sana'a gaskiya mutane suna ya zan sa shi da Hausance, suna Kuskure wajen maganan finances.
Kuskure? Maganan kuɗi ke.
Maganan kuɗi. Kina tunanin kin fara sana'a yanzu, watan nan kin fara sana'a da 50,000, nan da wata 3 kin samu 500,000, kina tunanin ai kuɗin zan kashe su. Ba kuɗin kashewanki bane ba. Sana'a, it takes time kafin ki fara cin kuɗin sana'anki. So you have to be very disciplined. A Hausance abin da ake cewa ka zama kamar kana da kamun kai kenan wajen kuɗi, ka san abin da kake yi.
San da za ka yi da kuɗi, taka tsantsan da kuɗi.
ka san yadda za ka Tattala kuɗinka da taka tsantsan. Wannan kuɗin in ya zo zai tafi kaza, wannan kuɗin in ya zo zai tafi kaza, wannan kuɗin in ya zo zai tafi kaza. So in kana tunanin ba za ka iya managing wannan finances ɗinka da kanka ba, is best ka nema wanda zai maka managing. Ko da a ce za ka biya shi ne, ka biya shi. At the end of the day, at long run, zai biya ka, it will pay.
Tabbas za ka ji daɗin haka.
Za ka ji daɗin haka because discipline is the majority and shine wani abu mafi girma da Mahimmanci a wajen sana'a.
Mahimmanci.
Baka da discipline, sana'anka ba zai je ko ina ba. Kuma baka da discipline, ba za a kira ka entrepreneur ba, sai dai kawai a ce maka kamar hustler, eh, kamar kana hustling, ka kama nan, ka kama nan. Amma in dai kana da discipline, ka san inda kuɗinka suke shiga, ka san inda suke fita, ka san resources inda ya kamata ka sa kuɗinka ciki, investment ɗinka da waye da waye, za ka ga sana'a hankali lokacin ma da za ka fara cin kuɗin ma ba za ka sani.
Ba za ka sani ba.
Sosai.
To ba kawai yawancin mutanen gaskiya, kamar yadda kika faɗa, yawancin masu sana'a kuskuren da suke tafka kenan. Farkon sana'a da an dan samu dan kuɗi haka, za a ce to an yi bulo kawai a ci kuɗi.
Eh, a fara flexing.
Ban san cewa farkon wannan kuɗin dai na farko dai na ƙara bunƙasa sana'a ne ba, ba da ci ba ne.
Tunda kamar yadda na faɗa, duniyan kullum tana ci gaba ne.
Ƙwarai da gaske.
Ba wai ba tana tsaye waje ɗaya ba ne. So yanzu kina tunanin kin fara sana'a, kin siya wa'annan fabrics in kin fara da su, Akwai wasu fabrics da suka fi wanda kika fara da su.
Tabbas.
So kamar yadda na faɗa, exposure, if you're not very exposed, ba za sai ki ci gaba kullum kina yin wannan, amma customers ɗinki maybe sun hango abinda yake, abinda is more better than naki.
Abinda ya fi naki.
So sai ki ga mutane suna ta guduwa, mutane ba su siyan kuma abin da kike siya, saboda me? Baki san inda za ya kamata ki sa finances ɗinki su tafi ba. So dan kina siyan fabrics ɗin 1,000 yanzu, in har wannan exposure ɗin naki ko kuma ba kya bincike, ba kya research, ki san cewa akwai fabric in 3,000 fa, akwai fabric in 5,000 fa, da in na yi amfani da shi na zai ma fifita akan abin da na ɗinka fiye da abin da nake yi da na 1,000.
Zai fi wannan. Sosai.
So in baki san inda ya kamata ki ɗauka kuɗinki ko ki ɗauka ribar da kika samu daga wannan ki sa a wannan ba, sai ki ga kullum kina dankwafe waje ɗaya.
Waje ɗaya.
Eh.
Kwarai da gaske. To a cikin wato manyan masu ɗinkuna, wa kike dubiya ga?
A yanzu a ɓangaren da nake yi, ɓangaren abin da nake ɗinka, akwai Be Inspired. Su nake following, ba a ƙasar na masu ke ba. So zan iya cewa su ne mentors ina from afar. Su nake kallo, su abubuwan su yake burge ni saboda details su, fabrics ɗin da suke amfani da shi, yanayin yadda suke fita suke nuna wa duniya ga abin da suke yi, because ba su tsaya a waje ɗaya ba, suna fita duniya su samu mutane daban-daban daga ɓangarori daban-daban na duniya, su nuna musu abin da suke yi, su ba su, su ce musu ga abin da suke. So Be Inspired gaskiya su ne mentors ina from afar.
To ba ga su, a ƙasar Najeriya babu wadda kike dubiya ga?
A ƙasar Najeriya gaskiya ban sani ba, maybe iya nawa research ɗin ban sani ba ko akwai wasu, amma abin da ya sa ma na shiga wannan loungewear ɗin is lokacin, akwai lokacin da ina buƙatan su joggers fit dai haka nan da zan saka. To na yi reaching out to vendors biyu zuwa uku. Dukansu abin da na gano shine suna siya ne, suna sarowa daga China ko wasu ƙasashe, sai su zo su yi customizing ɗinsu ya zama na nasu.
Nasu.
To ni kuma ina neman abin da zai ba zai min yawa ba, ba zai min kaɗan ba, daidai daidai da jikina. To in dai har zan siya daga wa'innan vendors ɗin, sai dai mu yi guess work, in ce musu ga yanda nike, in gwada wannan kila ya mun, in gwada. Amma shi yasa na ce why not ni in yi custom wears, the same thing da suke yi, in siya fabrics ina da kaina, in yi testing ɗinsu, sannan kuma in ɗinka daidai da size ɗin da mutum yake so, ba sai ka siya ka zo ka sa ka ga ya maka yawa ko ya maka kaɗan ko ya matse ka ko wani abu ba.
Maka kaɗan ba.
So gaskiya ban sani ba ko kila akwai wanda suke yin irin nawa, amma as far as I'm concerned ni dai ban ga wanda su suke siya materials ɗinsu, su shipping ɗin shi, su shigo da shi Nigeria, sannan su yi tests ɗin da nake yi, sannan su ɗinka to specific measurements da kuma style da specification ɗin customers ɗinsu ba. Ban sani ba gaskiya. So for now I'm looking up to myself.
To, a za mu kuma ga wato farnin girke-girke wadda kika ce shi ma sana'a ne wadda kika shiga. To me ya janyo ra'ayinki zuwa ga wannan farnin na girki?
Fannin girke-girke gaskiya duka credit ɗin zai tafi wajen mamana, saboda ita na taso na ga tana girke-girke, ma'abociyar son girke-girke ce, duk da bata da lokaci sosai, amma kuma duk sanda ta shiga kicin zan ga ta haɗa wannan, ta haɗa wannan, ta yi wannan, ta yi wannan. So ta fara ma sa ni ina girki tun ina ƴar ƙarama, shekara 9, 10, ban da wayo sosai, amma ita take bani labari, ta ce ta siyo min tukwanen ƙasa, in tana yin ɗan ita ɗan ɗiba min magi, alayyaho, shinkafa, in je in yi nawa. So har zuwa girmana. So abinda ya sa na so na shiga sana'an sosai shine ita tana da yawan hidimomi sosai, suna yawan samun tarurruka da waye da waye. So sai in ga an zo ana za a yi taro, an zo ana neman Wanda za su yi girki in bulk.
Girki,
Sai in ga in an nema vendors suna sa kuɗi sosai, ana neman dai abu dai wanda sawa sawa dai wanda dai za a iya affording. To har ta kai ga lokacin da na ce mata, to a bani contract ɗin mana. Aka bani, ita nata faɗa nawa ne zai yi miki, ban san nawa ba ne shinkafa a kasuwa. Dole haka na tafi kasuwa, na je na tambaya nawa ne mudun shinkafa, buhun shinkafa, kaza kaza, duk na tambaya, na yi list ina, na zo na kamata. Da ta duba ta ce, to ke ba za a biya ki kuɗin aiki ba kenan, dan ba ma sa kuɗin aiki ba, tunda ba ma san yadda ake yi ba. Sannan lokacin da na sa kuɗin aiki na, to tun lokacin da in za a yi abu da yawa haka, tun na gida za ki ga za a bani contract in yi ni da yan uwana a gida, tunda yan uwana duk maza ne. So zan ci a da Allah ku taya ni, ku yanka min albasa, ku yanka min wannan, ku yi, har ta kai ga abin ya fi ƙarfin ma daga ni sai yan uwana a gida. So akwai matan anguwa haka wanda marasa ƙarfi sosai. So in an bani irin wannan, zan nemo irin su mu yi aikin tare, lokacin an gama in biya su.
Tabbas abu ne mai kyau. Shi a ɓangaren wato girkin, babu wani ƙalubale da kika fuskanta?
Akwai ƙalubale kala-kala, akwai ƙalubale sosai. Yanzu kina tunanin ga price in plate, tunda muna caji ne per head, per plate, a ce ana son abincin mutum 500, to kowane mutum ɗaya ga kuɗin iya abincin da zai ci. To kina tunanin yau ga kuɗin abinci, an jima kaɗan kina koma kasuwa sai kiga kaya ya tashi. To in kika yi mistake kika gaya a customer, kika ce mishi ga kuɗin da zaki caja, kika je kasuwa kika ga kuɗi, kafin a zo ana wannan dogon turancin ana ai kaya ya tashi kaza, ba lalle ba ne wani yadda zai ga kaman kana so ka cuce shi ne ko wani abu. So akwai ƙalubale irin wa'annan gaskiya su ma, amma dai kalubalen wajen ɓangaren girki bai cika yin yawa kaman na ɗinkuna ba.
To wani irin kuskure da ke ganin cewa masu ɗinki a wannan zamanin suke tafkawa?
Eh, zan iya cewa customer relation, don ba ɗinkin ba ne kawai, mutuntaka tsakaninka da customer ka is very important, yana da matuƙar mahimmanci. Za ki ga akwai wanda suke ji na iya ɗinki, duk abin da aka kawo min na iya, zan ɗinka, amma relationship ɗin shi da customers ɗin shi is terrible. So shi kuma customer wani abu shine mutum gwara ki samu customer guda ɗaya da zai ci gaba da dawowa da ki samu customer guda 10 that are not satisfied, za su ɓata miki kasuwanki. Amma kin samu customer guda ɗaya da relationship ɗinku yana da kyau, ko da a ce customer ya yi complain, ki ba shi haƙuri, ko da a ce laifin nashi ne, ki ba da haƙuri, ki nuna ok, za ki gyara, you've taken notes, za ki gyara next time. Customer suna son abin nan sosai. So kai da kake son ka bunƙasar da sana'anka, dole ka yi taking notes of kalolin customers ɗin da kake da su. Akwai wanda ba ruwansu, Halayensu.
Da mahalayensu.
Akwai wanda ba ruwansu, ko kin nuna musu girman kai da arrogance, ba ruwansu, as far as kin ba su abin da suke so. Amma I doubt ma idan akwai mutane, mu 'yan adam muna son mutuntaka da mutunci. So in dai har akwai mutunci, za ki ga komai ya tafi daidai. So mutane da yawa masu kamar teloli suna da wannan abun. Sannan kuma na biyu, rashin cika alkawari, tunda an riga da an yi tagging teloli as marasa cika alkawari.
Kwarai da gaske.
Wai shi ma wannan kuskure ne babba, saboda gwara ka karɓa kaɗan da kasancewan za ka iya yi, ka yi delivering, baka ji jiki ba, customer ma bai sha wahala Ba ɓata wa juna rai ba, akan ka karɓa abin da kana zari da zalama, ka karɓa da yawa kuma ka kasa delivering.
ba ɓata wa juna rai ba.
So zai ɓata
Kasa ma bari a ganka a hanya, da ka ga mutum ka
sai ka ruga da gudu, ko ka kira ka customer ya kira ka, ka ce ka gama, alhalin baka gama ba, sai an zo a ga shago a kulle.
A dinga Da nisa sai ki ga wasu ma mutuncin ka ma ya zube, Kana gudu a hanya.
Ya zube. Ba ki ga wanda ma ake kawo musu police ba ma, ake arresting su, a sa su a bayan mota, a kai su station, su je a tafi da keken ɗinkin su a station. Ina daɗin irin wannan?
Ba daɗi ko
Dan kana zalama, kana zari, a ce ka kasa yi wa customer kaya, ka ɓata wa kanka suna, mutunci ya zuba, sannan kuma ga wahala, ga shi kayi abu ba a san ranka ba.
Ƙwarai da gaske.
Gwara ka yi abu a kwanciyar hankali, kaɗan ɗin da ka samu Allah ya mishi albarka.
Mashi Tabbas, amin.
To ni dai kira hankali na kenan ga teloli yan uwana, a dinga cika alkawari.
Shi kina da aure yanzu?
Ban da aure.
Amma kina ganin cewa sana'an nan sana'a ne wadda zaki ci gaba da yin shi ko bayan kin yi aure?
Insha Allah, insha Allah. Don in har ka samu mutum mai kaman supportive partner, ba wanda zai Mara maka baya, ba wanda zai ki matar shi ta yi sana'a ko kuma ta dogara da kanta.
zai goya mara maka baya.
Ko da a ce ba wai ana cewa mace ta yi aure ta ci gaba da sana'a, ta rabu da harkokin gidanta ko wani abu ba, amma dai ni dai na yi imani babu namijin da zai ce zai so a ce matar shi tana yin sana'a sannan kuma ya hana ta kwata-kwata, in dai ba har tana yin abin da ya fita al'ada da kuma addini ba ne ba. So
To wannan sana'an naki, nan da shekaru 5 zuwa 10, ya kike ganin wannan sana'an naki?
Ina ganin sana'a na international, ya tafi international insha Allah nan da shekara 5 zuwa 10 bi iznillah, saboda kamar yadda kullum zan faɗa, kullum duniya tana ci gaba ne, tana tafiya gaba. So duniya na ci gaba, kullum ƙarin ilimi, kullum ƙarin ci gaba ake. So ba zan so a ce ina inda nake jiya, a ce ina nan kuma the next 5 Ina so in samu ci gaba insha Allah.
Ke ba kina so ki samu ci gaba ne? Ta wani miki fatan alkhairi.
Na gode.
To ga masu sha'awar irin sana'an naki, me zaki ce musu?
Eh, na farko dai karka tunanin kaman ka iya komai. Na farko ka je ka nema ilimin abun, ko da a ce kana tunanin ba abu mai wahala ba ne, ko kana tunanin ka iya dama a da, ka je ka nema ilimin shi. Sannan na biyu, haƙuri, juriya, jajircewa da kuma kaman ka dinga motivating kanka.
Kana ƙarfafawa
Kana ƙarfafawa kanka gwiwa, don gaskiya in ka ce zaka zauna ka jira mutane su ƙarfafa maka gwiwa, ba lalle bane. Kana da plans a cikin zuciyanka ko kana da abin da kake so ka yi executing, akwai risk, dole you have to, za ka yi risking abubuwa sosai. Amma ni ba zan yi encouraging ko in ce wa mutanen da suke so su fara sana'a irin nawa ba su dinga faɗa wa friends ɗinsu, "Ina so in yi abu kaza, ina so in yi abu kaza." Da a ce na biye wa friends ina ko kuma family and friends, even though my family are very very supportive, alhamdulillah, amma inda a ce na biye ina gaya wa ƙawaye in ce wannan ina so in yi kaza, ya kike gani, me kike tunani in nayi kaza? Wata tana ji tana gani, ta san abin da fana da kyau, sai ta ce miki, "Ah, kakki fa, kakki wannan ba
Wannan ba irin aikin ki
ba irin aikin ki ba ne, kaza ne zai kaza aika." Sai ki ga ai kashe miki gwiwa ga baki ɗaya. Amma kai addu'a, ka sa Allah a farko, ko ma me kake yi, ko ba irin sana'a na ba, no matter what kake yi, ka yi addu'a, ka sa Allah farko, sannan kuma take risk, ka ɗauka risk. Za ka iya sa kuɗinka ga baki ɗaya, last kobo ɗinka zai iya fitowa bai fito maka yadda kake so ba. That does not mean ka tsaya. It's just trying to yana preparing ɗinka for more.
Yana ƙara buɗe maka hanya.
Yana ƙara buɗe maka hanya for more. So take risk. Wani lokaci kuma za ki ga kin sa kuɗinki zai ci gaba, zai bunƙasa, amma at long run in kina tunanin kaman wayanki ne da dabaran ki yake miki, sai kiga abin yana slacking behind. So that is why I said na farko na ce ka yi addu'a, pray, ka sa Allah na farko. So anything can happen between wannan zai iya faruwa.
Komai ma zai iya faruwa kenan a sana'a.
So kuma sannan ka yi haƙuri, kamar a risk ɗin nan, number one abu da ke sub haƙuri and sub risk shine haƙuri. Don ka je ka fada cikin risk, in baka da haƙuri, sai ka gama ka ma daina, ka san ma ba za ka ƙara yi ba.
Daina sana'an gabaki ɗaya.
So dole ka sa Allah farko, ka ɗauka risk, sannan kuma ka yi haƙuri, ka jajirce, ka jure, Sannan kuma ba komai ba ne zaka buɗe ka gaya mutanen da suke around you. Just take that risk, ka yi abin da kake so kai.
Tabbas, mun gode. To, a ƙarshe dai za mu so ki ba wa masu kallon mu shawara, musamman ma matasa, game da wato mahimmancin sana'an hannu.
Eh to, duk wani matashi a Najeriya yanzu gaskiya ya san halin da ake ciki.
Ƙwarai da gaske.
Ka gama makaranta, babu aikin yi, zaka zauna ne kana dogaro da wani, wa zai baka? So ko yau iyayenka kullum yau su baka, gobe su baka, in ma kina tunanin kina da aure, mijinki yau ya miki, gobe ya miki, wata rana akwai gajiya.
Ƙwarai da gaske.
So in kin kama sana'a, kina sana'a, kin san cewa ko da a ce sana'an zoɓo kike yi, kina sai da zoɓon ki naira ɗari ɗari, kina yi, kina yi, kina yi, kamar yadda na faɗa, kina da discipline ɗin tara kuɗi, kina yi, kina yi, ko wata rana abu zai cije sosai da ana buƙatan kuɗin nan, kila wanda suke maka ba sa nan, kila wanda suke maka kana jin nauyin ka tambaye su, zaka cire daga naka cikin aljihun ka yi wa kanka. So sana'a yana da matuƙar mahimmanci gaskiya ga matasa, ba ma matasa ba, ga kowa da kowa ma.
Ƙwarai da gaske.
Sana'a tana da mahimmanci sosai gaskiya saboda dogaro da kai.
Tabbas, mun gode sosai da wannan shawarar.
Na gode.
Kuma a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu, da fatan dai idan muka sake gayyatar ki zaki zo mana.
Insha Allah, Allah ya ba mu iko.
To, mun gode. To, masu kallon mu, a duka duka dai ana muka kawo ƙarshen shirin namu na Zauren Matasa. A madadin ni mai gabatar ku da shi wannan shirin, Firdausu Musa Dan Tsoho, da kuma wato bakwata ta kuma matashiya ta ta yau, wato Tauhida Ibrahim, da kuma mai ɗaukar hoto Big Man Gideon, mai tace wannan shirin wato Rabiu Nasir, da kuma wanda ya tabbatar da cewa wannan shirin ya zo gare ku, Abubakar Sadiq Hassan, da kuma mai ɗaukar nan wannan shirin, muke cewa masu masu kallon mu a huta lafiya, sai mun sake haɗuwa da ku a wani shirin namu na gaba.